Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo Sarƙa, kashi na 22. Wanda marubuciya Amira Adam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Maganar ta ce ta makale lokacin da Indo ta tsinke ta da wani azababban mari. Kafin ta ɗago, Indo ta ƙara wanke ta da wani marin. Hannu biyu Indo ta sa ta shaƙe wuyan Lubna, ta tura ta jikin bango tana buga kanta da shi. Idanun Lubna ne ya farfito, wani irin tari ya sarƙe ta. Duk da haka Indo bata saurara Lubna ba, ƙara tsaurara riƙon wuyan ta yi har numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa. Sai da Lubna ta galabaita Indo ta sake ta, ji kake yarab ta faɗa a walce tana jan numfashi da ƙyar. Indo tsugunawa ta yi kusa da Lubna, da sauri Lubna ta ja da baya tana haɗa hannuwan ta waje ɗaya alamun roƙo. Indo bata saurari ta ba ta ce, "Tunda kika zo gidan nan ban taɓa shiga harkar ki ba saboda ina gidan ne a matsayin Humaira nake. Kar ki bari na zo miki a Indo Sarƙa, ba za ki ji daɗin haɗuwar mu ba." Tana gama faɗa ta koma kan katifa ta janyo fulo ta shiga tunanin rayuwa. Lubna ba ƙaramin tsorata ta da Indo ba, abin da yana ta guduwa rashin ƙwarin jiki da ƙarancin numfashi. Tana jin ta fara daidaita ne ta miƙe da sauri ta fice daga ɗakin a guje. Bata tsaya ko'ina ba sai can falon mama lokacin Daɗi ya koma nashi falon. A hargitse Lubna ta shiga falon tana haki, hannu riƙe da wuya. Tun kafin su tambaye ta ta fara magana, "Mama, wallahi za ta kashe ni, ba zan ƙara kwana ɗakin ba, wallahi kashe ni za ta yi." Da sauri mama ta ce, "Wace za ta kashe ki?" Da sauri Lubna ta ce, "Umaira ce, wuya na ta shaƙe min." Zaro ido suka yi suna kallon wuyan Lubna da ya ja, ga shatin hannun Indo a jiki. Yasir ne ya shigo ya riski maganar da suke yi ya ce, "What? Yarinyar nan tana da hankali kuwa?" Momi ta ce, "Kafin mu yanke hukunci mu haɗa ku da ita." Shiru Lubna ta yi, daga baya kuma ta fara kame-kame. Yasir har ya juya zai fita mama ta ce ya je ya kira mata Indo. Hakan daɗi ya masa saboda shi ma dama wajen nata zai je. Yadda Lubna ta baro ta haka ya same ta. Yana shiga daga bakin ƙofa ya ce, "Saboda ɗan uwana ya tona asirinki shine zaki wuce akan ƙanwata. Kar ki ga ina bata rashin gaskiya idan kun yi faɗa. Ba dan bana ƙaunar ta ba ne, ina ƙaunar ta fiye da yadda kike tsammani saboda ita ɗin ‘yar uwata ce ta jini. Duk yadda kike tunanin kanki a wajena baki kai ta ba." Maganganun Yasir da yake furtawa daidai suke da saukar guduma a tsakiyar kan Indo. Kalmar da ta fi tsaya mata a rai, "Ina ƙaunar ta fiye da yadda kike tsammani saboda ita ɗin ‘yar uwata ce ta jini. Duk yadda kike tsammanin kanki a wajena baki kai ta ba." Wani irin abu ne mai nauyi da ɓacin rai ya turnike zuciyarta. Take ta ji wani irin hawaye mai zafi na zuba daga idanunta. Ɗauke kansa gefe ya ci gaba da cewa, "Ki tashi ki je, mama na son ganin ki idan kin ga dama." Yana kawowa nan ya fice daga ɗakin. Indo kifewa ta yi ta kuma rushewa da matsanancin kuka, sai da ta mai isarta sannan ta fice. Ta fice zuwa kiran da mama take mata. Fuskarta ta yi jawur, idanuwanta sun kumbura, gefe ta samu ta zauna, murya a dakushe ta ce, "Mama, gani." Mama ba ƙaramin tausayin Indo ta ji ba, amma ta san duk irin laifin da Lubna za ta yi mata, ba ta cancanci ta shaƙe wuyanta ba saboda waje ne mai hatsari. Mummy ce ta katsewa mama tunanin da take yi ta ce, "Humaira, me ya haɗa ku da yayarki Lubna?" Indo da zuciyarta ta gama bushewa ta ce, "Ba komai Momi." Mama na tambayar ta ta ce amma Mama tambayar ta ta yi amma gaba ɗaya babu wanda ya gaya mata abin da ya faru. Da yadda suka yi da Indo sai da ta ce musu babu komai. Daga haka faɗa mama ta yi musu sannan ta ce su tashi su bata waje. A tsorace Lubna ta bi bayan Indo tana fargabar kar ta ƙara yi mata wani abin da za ta yi mata ɗazu.
Indoci take zuciyarta kamar ana hura mata wuta tana shiga ɗakinsu. Hijabinta ta ɗauko ta saka ta fice daga ɓangaren su. Lubna bata iya furta mata komai ba sai binta ta yi da ido. Indo kai tsaye bakin gate ta nufa tana zuwa ta buɗe ƙofa ta fice daga gidan. Mai gadin bai yi gigin hana ta ba saboda ya san matsayin Indo a gidan, sai dai mamakinsa ɗaya da ya ga ta fita ita kaɗai kuma a kafa. Tafiya take tana jefa kafarta ko kallon gabanta ba ta yi saboda ɓacin rai. Har ta kusa zuwa titi ta ga an sha gabanta da mota. Ɗagowa ta yi da niyyar masifa ta hango shi zaune cikin motar fuska babu walwala. Idanunsa na kallon titi ya ce, "Ki shiga mu koma." Cikin tsiwa Indo ta ce, "Ba za a koma ba." Tana faɗa ta ci gaba da tafiya da sauri. Ya kuma shan gabanta ya ce, "Idan baki shiga da lallami ba za ki shiga ta ƙarfin tsiya." A fusace Indo ta ce, "Idan na koma me zan yi maka? Wani kake so da ni ne? Ka bar ni na yi tafiya ta." Fahad murmushin takaici ya ce, "Alƙawari na ɗaukar wa kaina sai na kai ki har garinku. Ba don haka ba da duk inda za ki je ba zan hana ki ba. Idan Legas kika nufa ba zan hana ki ba. Nan ne dai ƙarshen garuruwan da rikakkun 'yan duniya suke zuwa. Ko ki shigo ko na ɗauke ki na saka ki." Guntun tsaki Indo ta ja ta yi ta ci gaba da tafiya ba ta tanka mishi ba. Fahad fitowa ya yi daga motar ya fusgi hannun Indo ya buɗe mota ya wurga ta a ciki kamar wata kayan wanki. Shiga motar shi ma ya bata wuta suka wuce gida. Wani yake yi kamar zai tashi sama. Da sauri mai gadi ya buɗe masa suka shiga ciki. Yana fakin tun bai karasa ba Indo ta fito a fuska a tsoke yana fitowa. Yasir yana karasuwa wurin ya ce, "Barda, daga ina kuke?" Fahad ya nuna Indo a yatsune ya ce, "Wannan abar ce za ta gudu na da ita." Yasir kallon Indo ya cikin jin haushi ya ce, "Ashe dama halinki haka halinki yake ban sani ba, saboda su mama sun yi miki fada shine zaki gudu tur da wannan ɗabi'ar taki. Ashe Allah ya taimake ni da na kwasar wa kaina kaddara." Ƙarasa kalaman Yasir ya yi daidai da ɗagowar kan Indo da wata iriyar murya ta ce, "Kaddara? Yasir, ni kake kira kaddara?" A zafafe ya ce, "Yadda kunnen ki ya ji." Yana gama faɗa ya juya ya koma ɓangarensa. Indo cikin ƙunar rai ita ma ta juya ta koma sashinsu. Indo saboda bacin rai ta ga rana haka ta ga dare kwana ta yi tana kuka haɗe da dana sanin zuwan ta gidan siyasar. A ɓangare ɗaya kuma tana jin wani irin abu game da Yasir sai dai ta rasa gane wani irin abu ne. Tabbas tana jin haushin yadda Lubna take shigewa Yasir amma ta rasa dalili. Ƙarin takaicinta haka ya faru har yana ƙara nuna mata muhimmancin Lubna a gurinsa. A daren ranar Dadi ya sanarwa da mama akan su shirya da safe za su tafi garin Kura domin miƙa Indo hannun iyayenta da ba sa haƙuri akan tahowar da ta yi ba tare da izininsu ba. Washe gari da safe gaba ɗaya suka shirya. Indo tun da ta ji maganar tafiyar shugabanta yake faɗuwa, daurewa ta tana ambatan Allah a zuciyarta. Mota biyu suka ɗauka, Dadi, mama, Momi a mota ɗaya, Fahad na direbin ɗinsu, Lubna, Indo suna mota ɗaya, Yasir na direbin ɗinsu. Lubna na zaune a gaban mota sai zabgar surutu take yi da iya yi, Yasir banda ba abin da yake amsa mata da shi. Indo kuwa ta zabga tagumi cikin tunani tana kallon titi. Yasir da ya gaji da surutun Lubna fakin ya yi cikin tsukewar fuska ya ce, "Lubna, tashi ki koma baya." Turo baki ta yi ya ce, ta ce, "Yaya, ka yi haƙuri don Allah." Tsawa ya buga mata ya ce, "Ki fice ki koma baya na ce ko? Yarinya sai shegen surutu kamar aku, fice min." Lubna jiki ba kwari ta fita ta koma baya, haushi fa zuciyarta saboda wannan ba ƙaramin wulakanci ya sirriye mata ba, haka ta dinga cika tana batsewa a fakaice tana watsawa Indo harara. Tun daren ranar da za su je Kura Momi ta kira wayar mai gari ta sanar da shi game da zuwan su. Duk wani shiri na tarbar su yayi, mai gari ya sa matansa sun yi shirin komai. Bayan wasu awanni motocin siyasar suka karasa cikin garin su Indo. Suna zuwa ƙofar gidan mai gari yaran garin suka fara dafifin zuwa kallon motar 'yan birni. Indo kallon ƙauyen nasu take tana wani jin irin farin ciki a zuciyarta. Hawaye suka fara gangaro mata daga idanunta.
Juya ba ta yi za ta nufi hanyar gidansu da sauri Fahad ya damƙi hannunta yana watsa mata mugun kallo bata ƙara ƙoƙarin tafiya ba suka ƙarasa cikin gidan. Shimfiɗa aka yi masa a ɗakin mai gari cikin murya shi da iyalansa suka tarbi su Momi. Bayan sun gaisa mai gari ya ƙura wa Indo ido sannan ya ce, amma Indo ke da an shiɗaniyar yarinya kamar fitar tusa haka muka neme ki muka rasa. Anya kin yi wa Baba Huwaila adalci, ashe shiɗancin naki ba iya taɓin aljanu ba ne? Indo harara ta watsa wa mai gari ta ɗauke kai gefe. Mai gari da kuwa wa Indo ya ce kin ci gidan ku ja'ira mara lissafi, ashe har yanzu kina nan da wannan halin naki na rashin da'a. Haka kuke zama da ita tana muku shuka muku tsiya? Rabona da daga murya kamar haka har na manta. Momi murmushi ta yi ta ce, yaya ai yaran namu sai addu'a. Dadi ne ya gyara murya ya ce, ya yi dama wata muhimmiyar magana ce take tafa da mu, kamar yadda aka fara yi maka ita a waya. Mai gari da kai ya ce, na fahimta dangane da sarƙa ko? Yasir kallon mai gari ya ce, kawo wani irin sarƙa Humaira dai? Mai gari ya kallo ya watsa Yasir ya ce, kai bana iya da wannan ƙaƙalan naku na suna, ni sarƙa muka san Indo ba wani Humaira ba. Dadi ya ci gaba da cewa, mun zo nan gaba ɗaya ne domin mu miƙa yarinyar nan hannun marikanta. Mai gari ya ce, eh to, wani hanzari ba gudu ba. Ita dai wannan mariƙiyar tata ta koma birni da zama gidan ɗanta. Indo zabure ta ɗago tana kallon mai gari cikin faɗuwar gaba ta rushe da kuka tana faɗar ranka shi daɗe dan Allah ina suka koma yau na shiga uku. Mai gari yau shi Indo ta bashi ya sala ya ce kin ci kafar gidanku. Da kina son nasu kika gudu kika bar su ka ji ja'ira mu za ki gwada kini bibi. Dadi ne ya ce Allah ya wuci zuciyarka. Yaya yanzu ya za a yi magana da wannan baiwar Allah? Mai gari ya ce akwai wani yaro Hafizu abokin Jamilu ne sai dai idan sa a kirawo shi ya mana jagora. Ajiyar zuciya Indo ta sauke tana jin sauƙi a zuciyarta saboda ba komai ta sa ta san za ta yi samu kwanciyar hankalinta a wajen gidansu Indo ba za ta samu a gidan siyasar ba. Za ta samu kwanciyar hankali a wajen Baba Huwaila ba kamar yadda za ta samu a gidan siyasar ba. Mai gari tashi ya leko tsakar gida ya aiki ɗansa Saminu sannan ya koma ya zauna. Zama suka yi wajen ya shiru kowa da abin da yake ayyanawa a cikin zuciyarsa. Bayan wani lokaci sai ga Hafizu ya dawo tare da Saminu sai da ya gaishe da su Dadi sannan ya ce Allah ya taimake ka an ce kana kira na ina fatan dai ba wani laifin ne ba. Mai gari gyara zama ya ce Kano za ka yi mana jagora gidan Baba Huwaila da ta koma. Waɗannan bayan Allah su ne suka dawo da sarƙa za mu kai su a miƙa ta a hannunta. Da sauri Hafizu ya ɗago yana bin su da kallo bayan ɗaya har ya kai kan Indo da ke zaune cikin doguwar riga jar atamfa ta yani kanta da mayafi cikin mamaki yake bin Indo da kallo ya ce ranka shi daɗe sarƙa ce ta koma haka Allah ya baka yawan rai. Ƙara dai a ce Indo dama dai kar dai a ce Indo yawon duniya ta shiga. Da sauri Yasir ya buga masa tsawa ya ce kai malam kai ya bakinka kai abin da ya kawo maka kawai. Hafizu sosa kai ya ce ai haƙuri na yi mamakin yadda sarƙa ta kandame ni ta zama haka rana ɗaya ta murje shar kamar. Mai gari ya katse shi kai Hafizu ka manta inda kake ne? Da sauri Hafizu ya ce tuba nake ranka shi daɗe. Shiru ne ya biyo baya Dadi ya katse shirin da ya idan ba damuwa ko za mu iya tafiya yanzu. Mai gari ya ce eh za mu iya tafiya tun da ga Hafizu. Kai Hafizu ina fatan dai baka da wani uzuri yanzu. Hafizu gyaɗa kai yayi sannan suka tashi gaba ɗaya suka fito daga gidan mai gari. Su mai gari mota suka shiga gaba ɗaya suka ɗunguma suka nufi hanyar Kano wajen su Baba Huwaila.